Mai ɗauke da wake da naman gwangwani da fulawa da shinkafa da kuma dabino a tashar jiragen ruwa ta Larnaca na Cyprus. Amma ta jaddada buƙatar samar da ƙarin hanyoyin shiga Gaza don shigar da agajin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta aike da dakaru domin samar da tsaro a yankin da ke kusa da jirgin. Yayin da ake sauke kayan agajin, ta ce sai da aka bincike jirgin tsaf. Kakakin ma'aikatar lafiya ta yankin da Hamas ke mulki ya faɗa a safiyar yau Asabar cewa mutane 123 aka kashe a faɗin Gaza a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, ciki har da mutane 36 a wani hari da aka kai a wani gida da suke fakewa a tsakiyar Nuseirat. Harin da Ukraine ta kai a birnin Belgorod na Rasha da ke kusa da kan iyaka da Ukraine ya yi sanadin mutuwar mutane biyu, kamar yadda jami'an Rasha suka sanar a yau Asabar. Wani mutum.